A yayin da duniya ke zargi akan mutuwar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, biyo bayan rashin bayyanarsa a fili ko kuma a cikin taro, yayin da fadar White House ta kansile dukkanin wata neman ganawa da aka yi da shugaban ƙasa ko kuma halartar wasu tarurruka ba tare kuma ta bar dalilin aiwatar da hakan ba. A wannan rana ta yau dai an ga shugaban ƙasar ya bayyana a karon farko a shirye cikin shirin wasan ƙwallon golf, yayin da kafar fadar White House ɗin har izuwa yanzu bata ce komai akan zargin da ake na mutuwar shugaba Trump ba, amma bayyanarsa a yau zai zama babbar amsa da cewa shugaban ƙasar yana raye, ko da kuwa a ce yana fama da wasu daga cikin rashin lafiyar da aka yi zargin tana faruwa da shugaban tun a baya. Karo na farko a tarihi inda aka ƙasar China, Pakistan, Rasha tare da wani taro wanda ake gabatar da shi a yankin Shanghai na ƙasar China ƙarƙashin jagorancin fadar Beijing ta shugaban ƙasar ta China, wato Xi Jinping. Doron Almog, wanda ya kasance ciyaman na hukumar tafiye-tafiye tsara tafiye-tafiye ta ƙasar Isra'ila, a wannan rana ta yau ya soke ƙwarya-ƙwaryar ziyarar tafiyar da zai kai ƙasar South Africa sakamakon abin da ya ayyana da barazanar kamu wanda kotun duniya ta ICC ta ayyana akan ƙasar ta Isra'ila da shugabanninta, wanda kuma dalilin aiwatar da wannan hukunci ya kasance ƙasar ta South Africa ce ta ayyana kai ƙarar ta ƙasar Isra'ila Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya ayyana shigar tasa ta South Africa a matsayin wani abu da zai iya kawo rashin tabbas akan kamun da kotun ICC ta wallafa akan hukumomi na cikin gidan tsakar Isra'ila. Hukumomi a ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump a wannan rana suna yunƙurin ayyana wani ƙuduri wanda zai canza wa kafar Pentagon ta leƙen asiri tare da tattara bayanan sirrin ƙasar Amurka tare da canza mata suna zuwa Department of War, ma'ana wata kafa ta lissafin bayanan yaƙi ko kuma wata hukuma ta lura da yanayin yaƙi. Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana yin duk mai yiwuwa gurin gaggauta aiwatar da mamayar yankunan West Bank da suka kame a hannun mahukuntan Falasɗinawa, tare da ayyana gaggauta tsara tasawirar gidajen da za a gina domin cefanarwa da 'yan mamaya 'yan asalin ƙasar Isra'ila domin gurin ya zama gurin zamansu, yayin da ake ci gaba da sato kasa katsi tsakanin ƙasar ta Isra'ila da ragowar ƙasashen duniya a yunkurin da ake yi na ayyana yankin Gaza a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta, yayin da ƙasar ta Isra'ila ta lashe takobin cewa nan da lokacin da za a gabatar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya mafi girma a yankin New York na ƙasar Amurka, zai kasance babu wani guri guda ɗaya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin ƙasashen za su iya ayyanawa a matsayin yankin Gaza ba tare da ƙasar Isra'ila ta mamaye wannan guri ba kafin lokacin. A biyo bayan jerin hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai a safiyar wannan rana, wanda ta kai a arewacin inda Hezbollah ta kasance take da iko da shi a ƙasar Lebanon. Hakan yana ayyana cewa nan da kowane lokaci ƙungiyar ta Hezbollah za ta iya ayyana ɗaukan makamanta a hannu tare da mayar da mummunan martani a kan ƙasar ta Isra'ila, biyo bayan kashedin da ta yi aiwatarwa da ƙasar tare da mahukunta a cikin gwamnatin mulkin ƙasar ta Joseph Aoun, wanda ayyana cewa matuƙar ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a cikin yankunan ƙasar Lebanon, musamman kuma guraren da Hezbollah take da iko da su, to nan da kowane lokaci ƙasar ta Hezbollah za ta iya mai da munanan raddi akan hare-haren ta ƙasar mamaya ta Isra'ila. A cikin harin yau da sojin da ƙasar Isra'ila suka kai a Lebanon shine ya kasance hari na biyu da sojin ƙasar Isra'ila suka ƙaddamar a cikin yankunan da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah na Lebanon suke da iko da su, wanda hakan yake ƙara alamta yiwuwar ɓarkewar rikicin ƙungiyar tsakaninta da ƙasar Isra'ila. A cikin taron da ake gabatarwa a yau tsakanin ƙasar Rasha, India, ƙasar Rasha Vladimir Putin da shugaban ƙasar China Xi Jinping sun keɓe a guri ɗaya yayin da suke tattauna wasu mahimman al'amura wanda aka gabatar da su a taron da ganawar da aka yi a yankin Alaska tsakanin shugaban ƙasar ta Rasha Putin tare da shugaba Trump, inda 'yan jarida suka ayyano akwai wani babban al'amarin tattaunawa da ke gudana tsakanin shugabannin guda biyu.